Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. 'Yan sanda sun buɗe wa masu zanga-zanga wuta bayan da suka yi yunkurin kutsawa ginin majalisar dokokin Kenya. Ta'addanci na ɗaukar sabon salo a Najeriya, inda 'yan bindiga suka shirya girki na alfarma bayan aika-aika a jihar Neja. Binciken ƙwararru ya tabbatar da cin zarafi kan 'yan jarida da ke aiki a Gaza. Tuma da kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Akalla mutane biyar ne suka mutu, wasu 31 suka jikata a Kenya bayan barkewar sabuwar zanga-zangar adawa da ƙarin kuɗin haraji akan kayan masarufi a ƙasar. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Dandazon mutanen ne suka kutsa cikin majalisar Kenya a Nairobi, babban birnin ƙasar, yayin da wasu 'yan majalisun suka bi ta hanyar ƙarƙashin ƙasa don tserewa da rayuwarsu. Masu zanga-zangar dai sun raba kansu kashi-kashi, inda wasu ke gaban gidan gwamnati, yayin da wasu kuma ke can a majalisar dokokin ƙasar. Dama dai a ƙarshen makon da ya gabata ne matasan Kenya suka kira wani yajin aikin gama gari don nuna rashin goyon baya da matakin da majalisar ƙasar ke shirin yi, lamarin da ya zame wa gwamnatin ƙasar ƙadangaren bakin tulu. Ɗaya daga cikin abubuwan da masu zanga-zangar ke buƙata shine shugaban ƙasar William Ruto ya sauka daga mukaminsa.
To har yanzu muna Kenya, inda bayanai ke cewa dakarun 'yan sandan ƙasar sun isa Haiti a ci gaba da biyayya ga yarjejeniyar tallafawa ƙasar a yaƙin da take yi da 'yan daba da suka addabe ta. To sai dai wani abu da ke daban mamaki shine 'yan sanda kusan 1,000 sun bar Kenya ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ayyuka ko kuma rashin zaman lafiya sakamakon zanga-zanga da matasa ke yi. A nan kuma al'ummar Alawa da 'yan ta'adda suka raba da muhallansu a karamar hukumar Shiroro da ke jihar Neja sun koka kan yadda 'yan bindiga suka mayar da garinsu mafakarsu ta dindindin. A cewar mutanen da yanzu haka ke wani sansanin 'yan gudun hijira a Shiroro, sun kuma yi korafin cewa 'yan ta'addar suna yanka masu kaji tare da yin sakwara da doyarsu da suka ajiye a shagunansu. Abdulatif Sa'idu Bisalla guda ne daga cikin al'ummar yankin da yanzu haka ke gudun hijira, ya ce wannan abun bakin ciki ne a ce yayin da ake fama da yunwa a inda suke, 'yan ta'adda kuma suna warkajami da dabbobi da kayan abincinsu.
'Yan bindiga sun ƙwace mana gari, suna nan suna ta warkadamin su. Wannan ba ma yanka kaji ba, har ma mutane, duk wanda ya yi yunƙurin zuwa ya ɗan ɗauko abin da ya ajiye a wannan wuri, in sun kama shi rayuwar shi a hannunsu take, domin sun yanka mutane a yankin Basa, sun yanka kusan mutane bakwai. To yankin Basa dai ta fi zama kusa da gari, shine ya fi zama kusan da za a iya leƙawa. To shi ɗin ma suna yankawa, balantana mutum ya ce zai shiga can ƙololuwa cikin garin Alawa, abin yana da wahala gaskiya. An yi asarar dukiyoyi da yawa, kayan abinci sama da buhuhuna 100, taki da aka ajiye aka tanada domin a yi noma da sauransu dai, da duk wani abu da ka sani. Wani ma gidan shi daga shi sai kayan jikin shi, wani bai iya tafiya, bai da lafiya, haka ya gunguro kai, abin da bai da daɗin faɗi ya sai a hankali.
Abdulatif Sa'idu Bisalla guda daga cikin al'ummar yankin Alawa. Gwamnatin jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya ta musanta zargin shirin tsige sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Ta cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun gwamnatin jihar Abubakar Bawa, ta ce wannan wani labari ne kawai da mutane suka kirkira don kawo rudani tsakanin gwamnati da masarauta. Wannan na zama mayar da martani ga ƙungiyar kare hakkin musulmi ta MURIC da kuma mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da ke gargaɗin gwamnatin jihar da ta kauce wa yunkurin tsige sarkin musulmin. A nasa ɓangaren, mataimakin gwamnan jihar Idris Gobir ya buƙaci mataimakin shugaban ƙasar da ya riƙa faɗaɗa bincike kafin yin tsokaci kan lamarin da ke sarƙaƙiya irin haka. Hukumar da ke yaƙi da fasakauri a Najeriya ta dukufa wajen kawo ƙarshen fitar mai fetur zuwa ƙasashen ƙetare ba bisa ƙa'ida ba. Matakin da bayanai ke cewa ya kai ga rufe gidajen sayar da mai fiye da 1,000. A cewar hukumar hana fasakaurin ta Najeriya, musamman aikin satar fitar da mai na ƙara jefa al'ummar ƙasar cikin matsi. Daga Yola, Ahmad Alhassan ya aiko mana da wannan rahoto.
A taron manema labarai da ya kira ofishin hukumar kwastam da ke Yola, shugaban hukumar ta ƙasa Mr. Adeniyi Bashir Adewole ya gargaɗi masu fasa ƙauri cewa a wannan karon ba sani ba sabo.
This comparative price advantage.
Wannan farashin mai ya yi sauƙi idan aka kwatanta da yadda farashin yake a wasu ƙasashen yammacin Afirka.
Amma wasu ɓata gari na yin amfani da wannan dama suna fitar da mai ta ɓarauniyar hanya domin samun ƙazamar riba.
Times higher.
Sai dai da alamu ɗaukan wannan mataki bai yi wa dillalan man fetur ɗin daɗi ba, ko meye dalili? Alhaji Dahiru Buba, shugaban ƙungiyar Ipman na jihar Adamawa da Taraba, ya ce.
Office na National Security Advisor ya kamata ya sani wannan abun da ya kasa yaran nan su zo su yi daga federal government, suna yi abun da ya wuce gona da iri. Ba mu ce a je smuggling ba, ana kama mutanenmu a gidajen mai namu. Idan ta gagara, mu za mu janye aikinmu.
Tuni dai al'umma suka fara ɗanɗana kuɗarsu daga fara wannan yajin aiki a jiya.
Sunana Abdulrahman Umar, yanzu haka ina sana'a a daidaita. Tun jiya gidajen mai ba sa sayar da mai gaba ɗaya. NNPC ba sa buɗewa dama ka sani, a sati sau ɗaya suke bayarwa, wata rana an yi sa'a sau biyu. Su kuma waɗannan masu zaman kansu gaba ɗaya suna yajin aiki tun jiya, yanzu haka lita ɗaya 2,000 muke saya. Mun ƙara kuɗin a daidaita sahu, kuma yanzu haka jama'a ba sa iya biya.
A yanzu haka lamura sun ƙara dagulewa a jihohin Adamawa da Taraba. Akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin ceto al'umma. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To an gaishe ka Ahmad Alhassan. Yanzu kuma sai Mali, inda gwamnatin sojin ƙasar ta ɗaure wasu mutane 11 a gidan yari sakamakon zarginsu da neman tilasta mayar da gwamnati hannun farar hula. Cikin mutanen da aka ɗaure har da jagororin adawa, kamar yadda lauyansu ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Lauyan ya ce babu wani dalili da zai sa gwamnatin soji ta hana mutane faɗin albarkacin bakinsu ko kuma buƙatar mayar da gwamnati hannun farar hula, don haka ya zama wajibi a sake su. Tun a watan Maris ɗin da ya gabata ne aka kama mutanen da ake zargin su da shirya tarurruka, wanda a gurin kuma aka riga amfani da kalmomi da ke nuna koma bayan da ƙasar ta samu a ƙarƙashin mulkin soji. Cikin mutanen da aka kama har da tsohon ministan shari'a na ƙasar Muhammad Ali Batli, sai dai an sake shi a makon jiya. To bari mu gurgusa kaɗan zuwa makwabciyar Malin, Jamhuriyar Nijar, inda mahukuntan ƙasar suka tabbatar da dawo da kamfanin haƙar uranium na Imouraren da ke yankin Agadez a arewacin ƙasar ƙarƙashin kulawar gwamnati, cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin. A cikin makon da ya gabata gwamnati ta ƙwace lasisin tonon ma'adanin daga hannun kamfanin Orano mallakin Faransa, a wani lokaci da ƙasashen Rasha da Iran ke ƙoƙarin bunƙasa dangantakarsu da ƙasar. Alisan Barka, jagoran ƙungiyar Cosgras mai fafutukar tabbatar da adalci a wato wa jama'a, ya yi tsokaci a kai.
Ba mu ja ma Rasha ba, ba mu ja ma Iran ba, ba mu ja ma Amerika ba, ba mu ja ma kowa ba. Wanda dai zai zuwa ya mutunta mu, ya huddo mana haƙoƙin al'umma, ya hudda ma ƙasa alhakinta, kuma ma'adanin su taka rawa ba kamar yadda aka yi ba tun da shekara 55 da turawan nan Faransa Orano suke hudda uranium cikin jihar Agadez. Har yanzu daga kura sai radiation sai ciwo, babu wani abin kirki, babu wani abin a zo a gani, sai dai a cika takardu da yawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma in ka zo ba komi. To shine muka ce ai tunda mutum ya ce bai yi da mu, an ba shi lasisi, an mishi hannunka mai sanda so ɗaya ba so biyu ba, kenan bai yi ne, kenan bai da niyyar hudo shi. Kuma tunda mun sani ma turawan Orano yanzu uranium yana tashi yana yin kuɗi, ya kamata mu hudo shi, mu saida shi, kuma mu ci amfanin shi sosai da sosai.
Alasan Barka, jagoran ƙungiyar Goxrax mai fafutukar tabbatar da adalci ga jama'a.
RFI.
Shugabar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF Catherine Russell ta ce Sudan na ɗaya daga cikin ƙasashen da yara ke fuskantar ƙalubale a duniya, inda tafi kowace ƙasa yawan yaran da suka rasa matsugunansu. Wasu miliyoyi kuma ke fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki da kuma rashin zuwa makaranta. Ga ka misali ɗauke da cigaban labarin.
Sudan na fuskantar barazanar ɓarkewar yunwa da ƙarancin abinci sakamakon yadda rikicin da ake yi tsakanin sojojin ƙasar da kuma na RSF ke haifar da tarnaƙi wajen isar kayan agaji. Ms. Russell ta bayyana cewar akwai kimanin yara miliyan 9 a Sudan da ba sa samun isasshen abinci yadda ya kamata, inda miliyan 4 daga cikinsu ke fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki. Don a farkon wannan watan, wasu ƙwararru a fannin kula da abinci suka yi hasashen cewar zuwa watan Satumba wannan shekarar, kashi 70 na al'ummar Sudan za su iya fuskantar matsananciyar yunwa. Don a tsakiyar watan Afrilun shekarar da ta gabata ne dai rikici ya ɓarke tsakanin sojojin ƙasar da kuma rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF, lamarin da ya jefa ƙasar cikin mummunan yanayi.
To.
Madalla, wani binciken haɗin gwiwa da kafafen yaɗa labarai suka gudanar ya yi ƙarin haske akan yadda sama da Falasɗinawa 'yan jarida da ma'aikatan yaɗa labarai suka mutu a Gaza duk da cewa suna sanye da wato taguwar da ke nuna cewa aikin jarida suke yi. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
An shafe watanni 4 kafin a karkara wannan bincike da tawagar 'yan jarida ta gudanar a ƙarƙashin kamfanin bincike na Forbidden Stories, wadda ta ƙunshi 'yan jarida 50 daga kafafen yaɗa labarai 13, ciki har da kamfanin dillancin labaran Faransa The Guardian da kuma Arab Reporters for Investigative Journalism. Tawagar ta yi nazari ne akan hare-haren da ya shafi 'yan jarida da kafafen yaɗa labarai tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi akan zirin Gaza. A sakonsa na shafin gabatarwa, shugaban kafar binciken kwakwaf ta Forbidden Stories, Laurent Richard, ya ce mutuwar 'yan jarida sama da 100 a yayin wannan yaƙi duk da cewa suna sanye da rigar aiki na nuna cewa wannan riga ba ta ba su kariya, a maimakon haka ma sai dai ta jefa su cikin hatsari. Carlos Martinez de la Sena na ƙungiyar kare 'yan jarida ta CPJ ya bayyana kaɗuwarsa a game da adadin 'yan jarida da suka mutu a wannan yaƙi. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ba da gangan ne waɗannan hare-hare suka ritsa da 'yan jarida ba, yana iya yiwuwa suna sansanonin soji ne a lokacin aukuwarsu.
To yayin da ya rage kwanaki 5 a gudanar da zagayen farko na zaɓen 'yan majalisar dokoki a Faransa, shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya ce kaɗa ƙuri'a domin baiwa masu zazzafan ra'ayi damar kafa gwamnati zai iya jefa ƙasar cikin yaƙin basasa. Ga dai kaɗan abin da yake cewa.
Ça, c'est aussi la guerre civile derrière.
Ƙwarai kuwa, yaƙin basasa ne zai iya biyo baya matuƙar waɗanda ke karkasa mutane a matsayin rukuni saboda dalilai na addini ko kuma ƙabilanci, inda aka ba su damar jagoranci, to ba abin da zai biyo baya face haddasa yaƙin basasa. Saboda haka ya zama dole mu jajirce domin tabbatar da cewa masu ra'ayin demokradiyya da kare manufofin ƙasa kawai ne za a baiwa jagoranci. Ya kamata a fahimci cewa ana iya gina ƙasa ne ta hanyar gabatar da tsari mai kyau kuma wanda ke la'akari da muradun al'umma.
Kaɗan daga cikin kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Hukumomin Birtaniya sun sanar da batun sakin mawallafin shafin nan mai kwalmato bayanan sirri da tonon sililin Julian Assange bayan da ya amsa laifin wato keta dokokin tsaron Amurka. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Zaman gidan kaso da mawallafin shafin WikiLeaks Julian Assange mai shekaru 52 ya yi a Birtaniya ya kawo ƙarshe ne bayan ya amince da amsa laifi guda na haɗin baki wajen samu da kuma bayyana bayanan da suka shafi tsaron Amurka, kamar yadda bayanai daga kotun gundumar Northern Mariana Island suka nuna. Amincewa da sakin Assange daga gidan kasan Belmarsh a ranar Litinin ya ba shi damar komawa gida Australia, matakin da ke kawo ƙarshen shari'ar da aka shafa tsawon shekaru 14 ana yi a kansa. Ko da yake da misalin ƙarfe 9 na safiyar gobe Laraba zai sake bayyana a kotun Saipan da ke yankin Pacific da ke ƙarƙashin ikon Amurka, inda za a yanke mishi hukuncin ɗaurin watanni 62 da ya riga ya yi a baya. Bayan sanar da batun sakinsa a shafinsa na X, shafin WikiLeaks ya kuma wallafa hoton bidiyon Assange a filin tashi da saukar jiragen saman ƙasar Birtaniya Stansted yana sa hannu a wata takarda kafin daga bisani ya fice daga ƙasar.